Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu have a discussion kuma mu ji wani bayanat a bakin wani bawan Allah wanda yake ilimin shi yana da very unique. Ina ce yana da unique, bi ina nuna cewa akwai wani fahimtar da yake yana da shi game da shanin da ya gano addinin Musulunci, wanda mutane da dama wai yana shige musu duhu, wai yana shige musu duhu, domin suna jin wasu manya-manyan maganganu a baki wannan bawan Allah a wanda in yayi she girgiza mutane. Me yasa yake irin wannan maganganu? Yana yin su ne domin ya provoke mutane, ko dai a'a cikin Alkur'ani da hadisan akwai wannan shanin ciki? Shine ilimi na hakika. Wannan ilimi na hakika cikin karatuttuka da wannan bawan Allah yi, ya ce wa ilimi ne na cikin tarika Tijaniya. Ya ce Sheikh Ibrahim Niasse ɗan hakika ne. Ya ce Sheikh wato Tijan ɗan hakika ne. Ya ce wai su kuma yan hakika ne, suna yin hakikansu fili domin a fahimce, amma kowa inda yake suna yin shi a ɓoye, wai ba haka nan ba ne. To yau za mu ji cikakken bayani menene hakikan nan. Bawan Allah da zai kasance tare da mu yana nan tare da mu a wannan lokaci. Sunan shi Shehu wato Muhammad Dan Anti. Shehu Muhammad Dan Anti, wanda suka san shi duka sun san kaman bai wasa da shanin da ya gano hakika. Yana saye da kyau abin da ya zamo hakika. To ya muna bayani kuma mu yi mishi tambayoyi ya kara warware muna wannan karatu. Wa'anda kuke sauraron mu kuma, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu. Akwai kuma wato nambobin da za ku ɗauka an mutum kana da wani tambaya ne, in aka buɗe line tambaya za ka kira ka miko da tambayan nan ka aje, ya so bawan Allah ke tare da mu Shehu da Anti ya muna bayani mu fahimce. Akan haka muna mishi sallama da musulunci, muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehu Muhammadu Dan Anti, barka da warhaka. Na'am. Salamu alaikum Sheikh.
Barka da masu.
Masha Allah. To Sheikh, muna Masha Allah, muna fata da kai da iyalinka kuna nan lafiya.
Wa alaikum assalam masu.
Na'am. Sheikh.
Eh, ƙwarai muna nan lafiya.
Wasu na nan lafiya. Alhamdulillah. Sheikh, gabanin mu ci gaba, wato sunanka Muhammad Dan Anti, wato kai kana cikin fieldin hakika daga Ghana, mutane da dama da suka ji karatuttukanka, wasu wai ka burge su da ilimi na wato shanin hakika, wasu kuma wasu confuse ka confuse su, wasu na son su ji more sannan su pass judgment, su yi wato nazarin maganan kan nan. Gabanin mu shiga cikin shanin, Sheikh, mun ji kuma wakokinka. Ina so in tambaye ka na farko, shin kana waƙa kuma ne ko dai a'a a wakan nan wani hobby ne? Na da field ga mun san dai mun ji karatutukan da kai da ya gano addinin musulunci, amma mun ji kuma wakoki. Shin Sheikh, ina so ka muna magana kaɗan, Shehu da Anti, kai mawaki ne ko dai a'a kana yin bin dukan shi da karatarwan, ko cikin wakan kake kuma tura karatun? A muna wannan bayani sannan mu ci gaba. Bismillah Sheikh. Na'am. Duniya na sauraron
To idan dai tsara wasu maganganu A yi wasu tsare-tsare shi ake nufi waƙa, to ta yi da ni mawaƙi ne, saboda na taɓa tsara wasu, yanzu mutane ne za ya kamata su faɗi wannan a fahimta ta, ko ba haka ba?
Na'am.
Ni dai na yi wani abu wanda a zato na waƙa ne, ta yi kila kuma waƙa ne. In mutane sun yi shi a waƙa ne, to eh, ni mawaƙi ne. In kuma a'a bai kai waƙa ba, to kila ina ba ni masoyin in zama mawaƙi ne.
Masha Allah, masha Allah. Na'am. Sheikh, tambaya na farko, da yawan mu aka ce hakika yana shige ma mutane da dama duhu. Menene wannan kalima? Shin wannan kalima shani na hakika musulunci ne?
Ina asalin hakikan nan? Domin an yi alice Annabi Adam da Saida Hawa, su ne farko, har ya zo kai ni da kai yau. Hakika wasu suka ce wai ba su ga inda ya fito ba, wai sa ne addini kuma ba shi ciki. Amma kai kuma ka ce wai hakikan na musulunci ne kuma tijjaniyanci ne. Ka yi misali ka ce wai wasu suna yin shaboye ne. Matsalan da wasu suke da shi game da kai da wasu mutane da suke cikin hakikan wanda kuka ce kukun fito da shi a bayyane, matsalan kenan. Ina son kai muna magana ko da na wani mintuna 10, sannan biyo da next question. Menene hakikan nan? Ina asalin hakika? Bismillah, duniya ana sauraron ka akan Kibla FM. Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala ashrafil mursalin, Allahumma salli sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشهر اهدري لنا بهذا المحضر وفأدي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, da fari muna neman afuwa na an yi alkawari za a yi abin nan live ne, to kuma yanzu da shi ya zama kaman ba zai zama audio ne kawai.
Live ne, live ne, duniya ana sauraron ka. Live ne on Kibla FM. Na'am Sheikh.
Hello?
Live ne, ana sauraron ka mutan duniya kai sai. Na'am.
Eh, to da na fahimta ne.
Na'am.
Yawa, to da fari tambayan ka akan menene hakika. To hakika dai ilimi ne, in ka fara daga fassarar ta gaske. Saboda haka ilimi a nan kamar an raba shi biyu kenan. Amma shi ka wato kishiyan wannan ba ƙarya ba, saboda ba wai a ilimin hakika gaskiya ake kira ba, gaske a wato asalin gaskiya kenan. So idan ana neman kishiyanta, to shine wasu tsare-tsare, hanya da zai kai ka zuwa asalin gaskiya, shine shari'a kenan. To a cikin su akwai aikace-aikace, a cikin wancan ma akwai aikace-aikace. Alhamdulillah, na sani ba za a samu jayayya ba a tsakanin masana, sun yarda cewa martaban addinin nan hawa uku ne. Akwai wato makamul islami wanda ya ƙunshi tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji, wato a bisa hadisi. So sannan kuma akwai makamul imani da ya ƙunshi Allah, mala'ikun Allah, littattafan Allah, manzannin Allah, ranar lahira da ƙaddara. To sannan akwai makamul ihsani da ya ƙunshi Allah kaɗai. To a nan abu uku kenan, abu uku ne aka tsara, amma za su tafi cikin tsari biyu. Tsarin ilimin farko wato shine ilimin bayyana, wato fassaran abin a luga, yanda ake fara abin. Sannan fassara wato ilimi na biyu shine ilimin gaske, ilimin haƙiƙa ɗin, wato sanin asalin abin. Ma'ana ta yi kila farkon maganin ya nuna maka ana son ka yi tafiya ka je wani wuri, to shi kuma ta yi ilimin ƙarshen ya kai ka ya nuna maka nan ne wurin da ake son ka zo. Saboda haka ilimin haƙiƙa ilimi ne wanda ke bayani akan Allah, shi kuma ilimin shari'a yana bayani ne akan bautan Allah, wanda kuma Allah ya ce kar ka bauta masa sai ka san shi. To shikenan, magana ya kawo mu kan to menene bambanci tsakanin ilimin haƙiƙa da ilimin shari'a? To bambancin ilimin haƙiƙa shari'a da fari, shi ita shari'a tsare-tsare ne wanda ba za ka iya keta shi ba.
Kibla FM, Kibla FM.
To shi kuma ilimin haƙiƙa a'a, tsare-tsare ne wanda za a iya keta shi. Misali, kamar a wannan martaban addini guda uku ɗin nan, to kaga a cikin maƙamul islami shari'a ne, an wannan ayyukan da ke ciki gaba ɗayanta shari'a ne. To idan ka kira kana komawa maƙamul imani, abu na farko Allah ne haƙiƙi ne, sannan mala'ikun Allah haƙiƙi ne, sannan littattafan Allah shi ma haƙiƙi ne, duk da cewa gashi majazi rubuce. So sannan ranar lahira, shi ma ranar lahira to shi ma haƙiƙi ne. Sannan kuma ƙaddara Shi ma ƙaddara shi ma haƙiƙi ne, ba za ka wato ba abu ne wanda yana tsare ga yadda tsarin yake ba. Misali kamar Allah subhanahu wata'ala shi haske ne, ya kasance haske ne, to shi ma mala'ikun Allah sun kasance haske ne, shi kuma littafin Allah ya kasance shi ma haske ne, saboda ne ilimi ne, ilimi kuma nurun ne, haske ne shi ma, sai dai kawai a hawa biyu. Dalili saboda shi ba a littafi ba a bayyane yake a cikin makamin imani ba, littattafai ne suke bayyane. An ce wa kutubihi, da littattafan Allah, wato wajibi ne ka yarda a Taura, Injila da Qur'ani da Zabura daga Allah ne. Yawa, to sannan sai ka duba wanne ne lokacin zamaninka. To kai kana zamanin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, to a cikin littattafan Allah nan to akwai wanda aka yi domin ka, a wanda ya dace da wannan lokacin kenan, wato Alqur'ani, sai ka ciro shi.
Kibla FM, Kibla FM,
To kaga ya fito fili. To zaka ga a nan bai da tasiri kamar yadda yake da tasiri a maqamul Islami. To amma takan rasa gaba ɗayan tasiri ne, wato ita shari'a a matsayi na ƙarshe a maƙamul imani, wato ƙaddara kenan. Shi kuma ƙaddara to a fasare ƙudura, iko, wata iko ce wanda ke sarrafa komai. Dunkulewan wata iko ce da ke sarrafa komai, wanda a cikin wannan wurin, a wannan ikon, babban iko ce wanda babu wanda ya kai ta girma, wato kamar mu ce Allah kenan. Wannan ƙuduran shi ne ilahiya wanda ke sarrafa komai. To a wannan ƙuduran ya tara alkhairi da sharri ya zamo ɗaya.
Kibla FM, Kibla FM,
Ma'ana za a iya samun abu mai kyau ta hanya mara kyau, za a iya samun abu mai mara kyau ta hanya mai kyau. To nan ne dama manzo Allah sallallahu ko wani hadisin da ba wannan ba yayi bayani cewa innal halala bayyinun wa inna harama bayyinun, to wa bainahuma umurun mushtabihatun. To yana faɗa cewa tsakanin halal da haramun akwai al'amura masu rikitarwa ɗin nan. To wannan ne zaka ɗauko shi ka haɗe shi a ƙaddara. Misali al'amura masu rikitarwa shine kaman halas ne ya zo a kuma a sigan haramun, a zahiri ga shi haramun ne, amma kuma a wurin Allah aikin yardajje ne. Ko kuma aikin ya zo da wata irin siga, a zahiri ga shi wato alheri, wato sharri ne, amma a baɗini alkhairi ne. Ko kuma a zahiri alkhairi ne, a baɗini sharri ne. Misali kaman kaga in za mu yi na kusa kusa nan, misali zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kisan kai, ka kashe kai haramun ne, ka kashe kai haramun ne. To amma kaga kisan da shugaba da sahabbansa suka yi sallallahu alaihi wasallam a yaƙoƙi da ya halarta da wanda ma aka halarta bai aka yi bayansa, to wannan kisoshin ba haramun ne ba. Ka zo ka wato ka kance wa mutum damansa, bauta kenan. Ka zo ka kama mutum yana da 'ya'yansa, yana da matansa, shi ɗa ne, ka zo ka kama shi ka koma da shi gida ya ci gaba da yi ma bauta. To wannan ɗin a cikin addini to haramun ne. Sai dai a cikin yaƙi in aka samu, to kaga la tanfuzuna illa bi sultan kenan. To shi su suna ganin kaman haƙiƙa ya ginu ne akan keta shari'a kawai. A'a, ba manufanta ba ne.
Kibla FM, Kibla FM,
A'a, taimakawa shari'a ne a inda shari'a ta tsaya. Taimakawa shari'a ne a inda ta ɗage ba za ta iya yin hukunci ba, sai haƙiƙa ta ɗora kuma sai a yi hukunci, sai kuma ta hukuntu. A taƙaice sannan kuma saboda me yasa aka ce to a haɗe alheri da sharri ya zamo ɗaya? Saboda daga wannan matsamin to sai matsamul ihsani. To shi ko matsamul ihsani maganan Allah ne. To wajibi ne shi kuma Allah azaba da rahama daga gare shi suke zuwa. Ma'ana alkhairi da sharrin din duka a gare shi alkhairi ne, saboda alkhairinsa tarin yayi sharrinsa. To wajibi ne a gaya maka yanda kaddara yake, ma'ana a sanar da kai lahira. A nan haƙiƙa a nan yana nufin cewa misali su sun ce ranar mu ce to ranar ƙarshe, wa yawmil akhir, ranar ƙarshe. To su suna ɗaukan wato ranar tashin kiyama kenan ko ranar mutuwa kenan. To mu kuma a'a, muna faɗaɗa shi sai mu ce a'a, duk wata ƙarshe. Misali kamar duk lokacin da gwamna ya hau gwamna, to ka ɗauka farko ne.
Ran da zai sauka to ƙarshe ne, ana buƙatar yayi wasu ayyuka don kyautata ƙarshen. To kuma idan yayi aikin yana ganin ya kyautata, ya kauce dukkan nauyi daidai gwargwado, sai ga kuma ta saba, aka zo aka yi zaɓe kuma sai ya faɗi, to kuma ya haƙuri da ƙaddara. To daga nan to in ya haƙuri da ƙaddara, to za ka ga ya zamo, zai zamo misali kamar idan shi malami ne to zai zamo alimu, al'alimu kuma Allah ne. In shi mawadaci ne to zai za ga shi ganiyu ne, zai zamo ganiyu. Kai wanda Allah zai kira gani, tarin kuɗi ba shine wadata ba. A'a, wadatan da take matsayin halifancin Allah ita ce wadata. Wadatar zuciya, in aka baka abin da ya kamata ka taimaka, ka taimaka shi, ko da ko kai za ka rasa taimakon. To wannan wadatar shine wadata. Haka kuma mulki, shi ma mulki ba wai a announcing ɗinka akan abu kaza shine ka zama mai mulki ba, ka gudanar da mulkin yadda wanda suka ɗora ka suke so.
Kibla FM.
Misali.
Kibla FM.
Wato ina nufin fa addinin musulunci ne, ba wai ina nufin kowane irin so ba wanda kowa ya so ba, a'a, ba haka nake nufi ba. Misali kamar mutane ne musulmai sai suka ɗora ka, ka jagorance su akan tsarin musulunci, to wajibi ne ka jagorance su akan tsarin musulunci din. To a taƙaice in a shimfiɗa ne an samu tambayoyi a cikin wannan maganan da yawa. Abin da muke nufi shine haƙiƙa dai yana nufin ilimi ne ta baɗini, ilimin da ke ba da mamaki, kaga wani abu ne wanda ba mai kyau ba amma kuma an yi shi a matsayin mai kyau, ko kuma kaga abin da mai kyau ne amma kuma an bar shi a matsayin mummuna ne. To da haka wannan abin da ake a shimfiɗa, to zan ce wannan shi ne shimfiɗa a taƙaice, saboda ba zai ƙare ba.
Awesome. Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Hello?
A wannan lokaci muna tare da wato Shehu Muhammad Dan Anti. Malami ne na hakika. Ya ce wai hakika na musulunci ne, ya yi bayani kaɗan. Kuma Shehu Dan Anti, mun samu labari wai kai malami ne kuma batijani ne, maganan nan haka yake ko? Haka ne maganan, Sheikh? Nam.
Eh, ƙwarai, ni ba Tijjani ne. Da Tijjaniya ne na zo Shehu Ibrahim da ta Tijjaniya.
Tijaniya ne, masha Allah. To yanzu Sheikh, shi Sheikh Ibrahim Yasin, ina so ka ba mu misalai kaɗan, wani misalan da shi ya yi amfani da wannan ilimi na hakikan. Da wasu suna cewa kamar wai Sheikh Ibrahim Yas bai yi wannan hakikan da kuke yin gaba. Ina so ka ba mu ilimin kaɗan game da Sheikh Ibrahim Yas da yanda shi kuma ya yi amfani da ilimin koko yake da irin wannan fahimtan ku na hakika. Bismillah, Sheikh. Na'am, ana jinka. An mana bayani.
Alhamdulillah, wani mai faɗa zai faɗa wannan da cikin sani.
Na'am.
Mafaɗi zai faɗi daga cikin saninsa ne in har ya iya gane cewa Shehu Ibrahim bai yi haƙiƙa ba. Ka gane? Mai faɗa zai iya faɗi saninsa ne. In dai har yana ganin kamar cewa Shehu Ibrahim bai yi haƙiƙa ba. Amma mu kuma maganarsa ta ishe mu da ya ce wa al absarat aynaka misliya sa'iran sulukan wa jazban wal uyumu fuyudu, idonka ta taɓa ganin wani iri na wurin jazba ko wurin suluki ko kuma jazba, ga kuma ilimi da ke bayani a kansu barkatai. To kaga jazba ai ba wai aikin shari'a ba ne, jazba aikin haƙiƙa ne.
Kibla FM. Kibla FM.
Yawa, Jazba da fana'i aikin haƙiƙa ne, su ne wanda za mu iya yin bayani a kansu, saboda ne baƙa'i ba ta cika sai in ka bar wannan gangan jikin, sai an haɗa da tajalli. Ita ce kulliyar baƙa'i. Kana iya fara baƙa'i tun kana wannan rayuwar, amma ba za ta kammalu ba sai in ka rasa, sai in ka yi tajalli. Shi ne baƙa'i ta wanzu, ta yi cikakken wanzuwa misali. Saboda haka jazban da Shehu Ibrahim ya ambata yayi, eh to sanar da mu ne yayi haƙiƙa ai. Amma menene yayi, menene yayi, menene yayi, to wannan ko mutum sai ya ce a'a, shi Shehu Ibrahim ga iya abin da yayi, yayi kaza ne, yayi kaza ne, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, ko kuma ya ce ayi kaza ne, ya ce ayi kaza ne, bai ce ka ayi kaza ba, bai ce ayi kaza ba, ko kuma a'a, ku kun yi kaza amma kuma wannan abun ba abin yi bane, Ko kuma kun bar abu kaza, amma kuma wannan abu din abin yi ne. To a nan ne kuma sai a tattauna. Amma maganan wai hakikan mu ba irin na Shehu Ibrahim ba, to ta yi kila hakikan mu ne ya ganta amma bai gana Shehu Ibrahim ba, ko kila hakikan mu ne ya santa saboda kusancin shi da mu, amma bai san hakikan Shehu Ibrahim ba. Ko ba haka ba misali? Saboda haka tattara wannan mutum ya hukunta abu ne mai faɗi, ba zai yi ba. Ni da abin da na sani shine Shehu Ibrahim ya yi haƙiƙa, kuma ya yi jazba, kuma ya yi fana'i. Ni abin da na sani kenan.
Awesome. Shehu Da Anti on Kibla FM, ga wani maganan da muka taba ji, wai Sheikh Ibrahim Nyas, wai Sheikh Ibrahim Nyas kafin a haife shi an ba da wani labari wai mahaifiyan shi wani ya zo ya bata wani magani ta sha domin lokacin tana da samu wani ciwon ciki. Wani ya zo bata maganin nan, ta kabi maganin ta sha, amma ba an haife Sheikh Ibrahim Nyas ya gama mahaifiyan shi kaman shi ne wanda ya kawo mata maganin nan. To wannan magana da muka ji wasu mu ya confuse mu. Shin wannan maganan ga tarihi ne da yake ya faru kuma ilimin hakikan nan ne ake maganan shi, ko dai a'a Sheikh Ibrahim Nyas ne yana nan cikin siffan mutum gabanin a haife shi? Ya bayani yake, Sheikh Danti? Amuna bayani. Na'am. Na'am, muna jin ka.
Ai wanda ya kare ba zai ga wani Allah ba. A ka'ida wanda ya fana'i, idan mutum ya yi jazba daga cikin, idan daga cikin haƙƙin jazba to shi ne wanda ya jazba ya yi fana'i. Amma mutum ya jazba da ya yi fana'i ba, to kuma Shehu Ibrahim na tabbatar da cewa ya yi jazba ya yi fana'i. Idan ya yi fana'i to ba zai ga wani Allah ba. Duk abinda kuma wannan ba wai ko sabon abu ba ne. Ma'ana me ya ganin wani Allah ya ga wanda ba shi ba ne. A'a, ba Shehu Ibrahim ba zai yi fana'i yayi wannan ba. Ƙananan waliyai ma sukan yi fana'i su shafe tun kafin bayyana Shehu Ibrahim. Sukan yi bayani su tabbata ko su kaɗaita. An sha samun wannan kafin bayyana Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim shi ma haka ya sha yin maganganu da ke nuna kaɗaitawa cewa ya ƙare. Wato kuma to wannan ɗin shin akwai hujjar yin haka ne? Eh, haɗe abu wannan wani wurin ma wajibi ne ai. A wani wurin wajibi ne. Yanzu misali a duk ayan da kaji Allah ya ce bani Adam, in kaji ya ce maka bani Adam, to bani Adam yana nufin cewa yayan Adamu ne ai. Kaga an kashe, an kawar da kaka, an kawar da jika. Kawai a wannan wurin daga ɗa ne sai uba kawai. Amma kowa ya sani a cikin ɗa da uban nan akwai jikoki, akwai kakanni. Yawa, saboda haka a haɗewa ne Shehu Ibrahim ya ce shi ne saboda bai ga waninsa ba. Yawa, kuma yin hakan ba wai laifi ba ne. Shehu Ibrahim ya yi gaskiya a wannan tabbas.
Na'am. Na'am, shi yasa ya bayyana gabanin a haife shi kenan ko?
Hello?
Na'am, ya bayyana gabanin a haife shi.
A'a, ba wai ba wannan ba za a kira shi bayyana ba. A'a, ba za a kira shi bayyana ba, ka gane ko?
Na'am.
Ba za a kira shi bayyana kawai ba, saboda a bayyanan da yake wato kasance wanda yayi a cikin wannan sifan to fi la aina ne wala kaifa, ba wai a'a majazin bayyana ba ne. A'a, misali ruhi ɗaya ne, rai ɗaya ne, rai gaba ɗayanta rai ɗaya ne. To mutum idan ya yi tafiya yana kusantan Allah, Allah na iya zama shi. To kuma Allah na iya zama komai ai. Eh, Allah na iya zama shi. So da haka Shehu Ibrahim samuwan kowa tun kafin samuwarsa ba wai wani sabon abu ba ne. A kowa ma yana nan tun kafin shi.
Hey,
Tun kafin ya zo kowa yana da shi, yana nan.
Kaman misali hakan ga.
Wa ita azara rabbuka min bani adam zuhurihim.
Karkare Sheikh, a karkare ayan, an muna fasarar shi. Bismillah. Muna ji Sheikh. Shauda, ai bayani kara karanta wani aya. Karkare wani
aya. Nace ba? Nace ba?
Na'am.
Shi wanda ya kusanci Allah, wanda ya kusanci Allah ya kusanci sosai, to yakan zamo ba shi ne sai Allah. Wannan sai dai wanda ba ɗan ɗariƙa ba ya kamata ya yi musu wannan. Amma ɗan ɗariƙa ya kamata ya daidaito a wannan. Kuma shi ko wanda ba ɗan ɗariƙa ba ya yi musu, to ba wai shi ne yake da gaskiya ba. In aka zo aka zauna zai gane cewa eh haka ne. Allah yana tajalli ne babu wani Allah. Idan Allah zai yi taimako, da kai mutum ne zai taimaka.
Idan kuma kai zaka taimaki Allah, to zaka taimaki mutum ɗan uwanka ne. In yanzu nan ka taimaki ɗan uwanka, to ka ga a gefe ɗaya, misali kila yana neman taimako ne sai ka tausaya. Kaga tausaya wannan ɗabi'an Allah ne tausayi. Sannan sai ka taimaka. Taimaka wannan ɗabi'an Allah ne. To kuma tun da ka yi ɗabi'an Allah, maƙamul imani ne wannan. Misali, wannan tausayin da taimakon duka maƙamul imani ne. To sannan kuma ka kira, domin idan ka tausaya ka taimaka, to kuma ka kyautata.
Na'am.
Ka ko magana ta haura da kai sanadiyan alhairi guda ɗaya, ta haura da kai daga maƙamul islami zuwa maƙamul imani, daga nan kuma zuwa maƙamul isani a aiki ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Hello?
Na'am, muna jin ka da kyau. Ana ji bayanin Kibla FM.
Hello?
A ci gaba da bayani, Sheikh. Ana jin ka. Na'am. Shehu da Anti, yi bayani.
To shi ne yawa lamari tsakanin nan, ina jinka.
Muna Ana jin ka.
Kana ji na ko?
Na'am.
Hello?
Ai bayani, muna jin ka mutan duniyan Kibla FM. Ai bayani.
Na to yawa. Ina bayani ne akan ina bayani ne akan abin da ya shafi wato haɗewan sifofi. Wato ma'ana Shehu Ibrahim ya wanda ya taimake sannan Shehu Ibrahim ya ga a shi ne ya yi taimakon. Ai saboda ko ba wani sa ba ne. Domin dukkan su gaba ɗayan su a motsi ɗaya kawai zaka ga sun haɗe sun zama abu ɗaya. Misali a haske, idan aka ce hasken Allah, to kai hasken Allah ne wanda kake hira da ni, ni ma hasken Allah ne, ƙasa hasken Allah ne, sama hasken Allah ne, ruwa hasken Allah ne, iska hasken Allah ne. Duk abin da kake ganin ba Allah ba ne, to sifar Allah ne abin. Sai dai kawai kaga yana isharar rahama ne ko yana isharar azaba. Yawa.
Na'am. Very interesting.
Hello?
Shehu Dan Anti shike tare da mu on Kibla FM, yana muna bayani, yana aje maganan ɗaya bayan ɗaya. Shehu, ka ce wai mutum komi ya zama Allah. Bi ma'ana yanzu wani ya ga wani kare, wani dabba, dabban ma ya yi zama Allah ko dai a dabba ne, ya wannan magana yake, Sheikh? Na'am. An mana bayani.
Eh, to ai ba wai a kallo ɗaya bane, ba a kallo ɗaya bane. Kaga kowace hukunci, kana ji ko a shari'a kowace hukunci zaka ganta ta faffashe. A kallo ɗaya zaka ji an ce maka abin nan ba daidai bane, amma daga ciki kuma sai a zo a sake kallo. Farji'il basara karratain, ka gane ko? Sake kallo. Hal tara min futu, kaga wani kaguwa, kaga wani wanda ba ya kagu daban ne, ba wai a'a daga cikin hasken Allah bane yazo. Mu abin da muka sani komai daga hasken Allah ne, daga haske ne daga hasken Allah. In kana da rai, ranka daga ran Allah ne. Mai yiwuwa ka ce a'a, musharra'ai suna fassara cewa ran allazi khalaqakum min nafsin wahida ɗin nan yana nufin cewa ran Adamu ne. To shi kenan, shi Adamu yana da rai ko Allah yana da rai? To shi ran Adamu daga ran wa? Kaga daga ran Allah ne shi ma. To da haka kowace rai daga ran Allah ne, kowace rai ta rayu. Yawa, da ruwan Allah ne kowace rai ta rayu, da ƙasan Allah ce kowace rai ta ce a ƙasan Allah ne misali, ko kuma a saman Allah ne in na sama ne, ko kuma a bayyanan Allah ne komai ya bayyana, ko kuma a ɓuyan Allah ne komai ya ɓoye. Babu wani Allah.
Interesting. Interesting. Shi yasa a shi wato in mutum ya zamo Allah, do Allah ana bautan Allah ne. Yau haka ce wani ga ya zamo Allah, an ya bauta ayi bautan mai shi kenan. Domin tun an ce ya zamo Allah, wasu sun ce Allah kuma bautan shi ake yi. To yau an ce an waye gari in aka ce wani ya na'am.
Kun ɗauka abin.
Muna ji. Muna jin shewa, muna bayani.
Ka gane? Eh, abin da nake son ku gane, mutane sun ɗauka cewa a zo a yi sujjada shine bauta, a zo a yi wa wani abu sujjada shine bauta. A'a, bauta ba ta keɓanta a nan ba. Duk rayuwar mutum gaba ɗaya bauta ne ko kuma saƙo ne gaba ɗaya. In ka sa in za ka yi bacci, akwai inda ake son ka yi.
In ka za ka tashi, akwai inda ake son ka yi. In za ka tafiya, akwai inda ake son ka yi. In za ka yi magana, akwai inda ake son ka yi. Duk shugaba sallallahu alaihi wasallam tun a wancan lokacin ma kafin bayanin Shehu Ibrahim ya yi bayanai, ya yi iya ƙoƙarin sa saboda faɗin ƙirji da girman ilimi irin nashi, da yake ilimin ta yi girma ne da girman ilimin Allah. To da ya yi ƙoƙarin faɗaɗa hatta abin da ma zai faru a wannan lokacin a wasu maganganunsa. Saboda haka ya nuna duk abin da za a yi duka bauta ne. Kaga ladabinka ga na gaba da kai bauta ne, adalcinka ga na ƙasa da kai bauta ne, ko ba haka ba ne? Zuwa neman ilimi bauta ne, noma ma in ka sani to bautan Allah ne. Idan kai kana yi a zuciyarka da ƙudurin cewa kar a zauna da yunwa ne, ai in ba mu yi noma ba za a samu yunwa, to kai bautan Allah kake yi, ko da ko kana sayarwa ana baka kuɗi, saboda ƙudurarka ba kuɗi ba ne farko. Yawa zuciya ta tsarkaka akan cewa tausayi ne ya kawo haka, da niyyar kuma taimakawa al'umma waɗanda ba su da ikon yin noma, to wannan ta zama bautan Allah. Sai dai mutum bai sani ba ne, shi yasa ake son a ne mutane su kusanci malamai, ko kuma ma'ana su zamo malamai, ko su zamo masu neman ilimi, ko su zamo masu sauraren ilimi, ko kuma su zamo masu tambaya, saboda ba a son ka zamo na biyar sai ka halaka. Saboda haka wajibi ne ka sani ka aboki malami, ko in kai ba malami ba ne, za ka aboki malami, ka zauna da shi, ka yi masa hidima, ka yi masa duk abin da ya koya maka ɗabi'u irin na bayin Allah wanda zai sada ka da Allah, har ma wata ranka ga Allah na magana da bakinka, ko yana miƙawa da hannunka, ko yana iko da gangan jikinka, da sauransu da sauransu da sauransu. Allah ba wai a'a halitta ba ne da kake sa ran zaka je ka same shi a wani wuri. Duk wata bayyana shi ne, in dai shi zahiru ne. Amma idan ba shi zahiru ba ne, to shi kenan. Amma kuma shi zahiru ne, tunda Qur'ani ya tabbatar da cewa shi zahiru ne. To in zahiru ne, to kaga waninsa ne. Kana creating wani Allah, kana cewa wannan wani, misali ka ce gani ko ga ka, ina ai kai kana da farko, kana da ƙarshe, kana da farko, kana da ƙarshe, ƙarewa kake yi, ranka shine kai. To kuma in ranka ne, to ai shi bai da farko bai da ƙarshe, saboda tun kafin kai a lokacin Adamu ran yana nan.
Very interesting, very interesting.
To da haka kai za ka gushe, shi yasa ba za ka kira kanka, yawa ba za ka kira kanka ba, saboda kai gusashe ne. Amma ko ka gushe ba kana nan, saboda ranka yau muƙaddara mutuwa wanda mutum zai rasa numfashi a ɗauke shi a sa kabari shine gushewanka. To in ka gushe kana nan, saboda ran ne a kabari, sannan ran ne zai tashi kiyama, sannan ran ɗin ne za a yi wa hisabi, sannan ran ne za a yi masa mizani, sannan ran ne zai hau siraɗi, sannan ran ne zai shiga wuta ko aljanna, a can kuma ba a mutuwa.
Kibla FM, Kibla FM.
Sai sa ake cewa wasu ke fada cewa kaman
ta sama kenan. To ta ƙasa kuma wato kafin ran. To shi yawa.
A ci gaba, muna ji. Ai bayani.
Na?
Yi bayani Sheikh, muna jinka.
Na?
Na, muna ji, ayi bayani.
Na'am, to sannan kuma ta ƙasa shine wato kafin magana kenan. Eh, bayani kafin magana. Za ka iya cewa kowa innan kowa da waɗanda za a halitte su za su zo nan gaba, mutane da za su zo nan gaba har zuwa tashin kiyama, to suna nan a lokacin da aka yi Adamu. Daga ran da aka yi Adamu, tun lokacin da Adamu yake shi ɗaya, to yana nan tare da su gaba ɗaya. Qur'ani yana cewa wai za rabbuka min bani adama min zuhurihim zuriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna la ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna zuriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Saboda haka kana nan a wancan lokacin, sai dai ba inda kake nan a wannan lokacin ba. A wancan lokacin kana cikin zarra ne, kai ƙwaya ne a cikin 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 wani ne. Yanzu kuma a'a, kai kana bayyane ne, a sarari kake. Saboda haka kai ka fita wajen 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 wasu ne. Kuma kai daga zarar kai albarka kuma to za a ga kuma wasu sun fita daga kai da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa sun fita. Saboda haka shi babu wani Allah. Rai kuma idan rai shine mutum, to ai shi baya mutuwa. Rai. Idan kuma rai shine mutum, to ai baya cin abinci. Idan rai shine mutum, to ai baya rashin lafiya. Ko ba ta ba? Saboda ne in an ce to rai yana rashin lafiya, a fahimta na rai yana rashin lafiya ba ne, gangan jiki da take rashin lafiya, sai dai zuciya. To amma Kyau kenan. To, ta sake kawo mu kuma kan wata magana. In ana neman rai, to mai majazi musharra'i ba zai gane ba, sai an sauko da ita ƙasa ta dawo ruhi, sai an sauko da ita ƙasar ruhi ta dawo nafsu. To tukunna ne zai fara jin ƙanshinta yana gane ta in shi musharra'i ne.
Kibla FM.
Wasu sun fahimce ta ne a hawa biyar, wasu sun fahimce ta ne a hawa uku. To ko ma dai wanne ne dai abu ɗaya ne, yana ba da ma'ana ɗaya ne. Saboda haka rai daga ran Allah ne, in kuma ranka shi ne kai, to ya kenan?
To Shehu, ga tambaya. Shehu Dan Anti on Kibla FM. Wato in dai Allah yana cikin kowa, Allah yana cikin kowa, in dai haka magana yake, ya ake yin kuma mutane suke aikata aikin banza, kamar wani na nan she kashe dan wanshi, bai kamata ya kashe shi ba. Misali, in Allah yana jikin mutum, bai kamata kana yi wannan abin ba, kuma ka ce kowa Allah na cikin mai shi. To nan ina so a yi muna bayani. Bismillah Sheikh. Muna jin Shehu.
To kudura ce ai. Duk wannan nufin in kaga an yi wani abu, in kaga an yi wani abu mummuna, abun a zahiri gashi mummuna ne ko, to Ubangiji ne abun. Ta yi kila yayi ne dan yayi jarabawa, ko kuma yayi ne dan sakayya. Kuma dama shi ne zai shirya komai. Misali, Adamu mai laifi ne a wurin masu shari'a, tun da ne an ce masa kare ci 'ya'yan bishiya, sai ya ci. Kuma haka ne. To amma Adamu ba mai laifi ba ne a wurin masu haƙiƙa, saboda ne an samu cewa an yi magana tun kafin a halitta shi ba a aljanna zai zauna ba. Kawai ga abin da ya rage ga Allah bayan ya halitta Adamu shine ya tsara dalilai, la tanfuzuna illa bi sultani ɗin nan kenan, ya tsara dalilan da zai dawo da Adamu yanda yayi domin sa. Kuma ai akwai hadisi wanda ya nuna cewa Musa ya ce wa manzo Allah ya sai ga Adamu, da ya ga Adam sai yana gaya wa Adam cewa kai ne ka fitar da mu daga aljanna bishiqwatik. Ban san ya zan fassara wannan ba, in zan fassara shi ruga ta yi mun wato kaman ta yi mun barkatai haka, ta yi mun ɗanya, ba zan ji daɗin ta ba. Domin in za a fassara ce bishiqwatik kaman da tsiyanka. To kaga kuma su ina ganin kaman bai kamata mu danganta tsiya gare su ba, ta yi kila Ubangiji yana nufin wani abu ne daban. Amma dai abin da mahallin shahid anan shine muna so a gane cewa dai ana magana tsakanin Adamu da Musa. Shikenan sai Adamu ya ce waye kai? Sai ya ce ni Musa ne. Sai ya ce a kai Musa ne? Ba kai ne kai magana da Allah ba, Allah ya magana da kai. Sai ya ce eh. Sai ce kuma kake gaya masa baka gani ba a rubuce cewa wani abu ne wanda qad qudira alayya, wani abu ne wanda an riga an kaddara shi a kaina. A nan sai manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ihtajja Adamu Musa, Musa Adam ya kafa wato Annabi Musa hujja, wato annabi Adam ya tsane kansa daga laifin, kuma annabi ya yarda, ya ce hujjarsa miƙaƙƙiya ce, kuma miƙaƙƙiya ne mana, tun daga Qur'ani ya nuna cewa an riga an tsara hakan ne tun kafin a samar da shi. To da mai kallo a majajin abin da ke faruwa a wannan kisan, to yana kallon cewa wani na nan na laifi, ba hukuncin Allah ne ke gudana ba. Wanda kuma shi yana tafe ya yi nisa sosai, yana bibiyan Ubangiji akan lamuransa, muraƙaba kenan. To shi kuma zai iya gane cewa a wata lamari ce kawai wanda aka tsara dama haka Allah yake yi. Ai akwai lokacin da Musa ya ce wa Allah ina son ka gaya min, ka nuna min adalcinka. Sai ya ce to je ka bakin rafi kaza, duk abin da ka gani karka ce komai. Daga nan sai wani ya zo ya kashe wani. A ai zalunci ne wannan. Ka gani? To ai zalunci ne wannan, amma kuma shi sai an nuna masa a matsayin adalci. Eh to ashe wannan mutumin ya taba kashe wannan wani mutum ne a gaba kafin wannan ranar. To da haka ranar wannan an shirya wannan adalcin dan sakayya kenan. Shi adalci ya gani ba, amma kuma zalunci ne ya gani.
Kibla FM. Kibla FM.
Yawa.
Na'am.
To da haka ganin ka ga cewa akwai mai aikatawa baya ne, ba kai ƙarya ba ne, ba ma tsare ta dan mutum ya ce an saba ma Allah. A ganin sa ne, fahimtar sa ne. Fahimtar sa ne, amma kar ya ƙaryata fahimta gaba da wannan, kar ya ƙaryata. In wani ya ce to Adamu mai sabo ne, za ka ji mutum eh a fahimtar ka ne, amma kuma mu a wurin mu ba mai sabo ba ne.
Kowa ya yi gaskiya, amma wanda ya fi gaskiya shine wanda ya ce ba mai sabo ba ne.
Na'am.
Eh.
Shehu Dan Anti, a ga tambaya kuma da zan yi maka. Wanda kuke da wani tambaya kuma da kuke son ku yi, za ku kira namban da muka aje na Kibla FM. An kuka kira, an ba ku dama ku zo ku yi tambaya, za su Shehu Dan Anti ya yi mana bayani. Shehu, yanzu mutum, misali Allah ka ce yana jikin mutane, kuma ka yi bayani da dama. Mutum ne ya je ya sadu da wata mace wanda yake ta yadda su sadu, suka yi abin. Shi wannan mutumin nan, abin da ya je ya yi nan ya dace kamar shi ya tura kan shi yi, ko dai Allah nan da ke jikin shi kace yana cikin shi ne ya tura shi ya je yi? Ya za a yi wannan bayani na kuma ya dace haka nan? Bismillah, Shehu Dan Anti. Na'am, a muna bayani.
Eh, ya danganta. Wannan ya danganta, ba za a iya bada amsan wannan tambayan kai tsaye ba sai an same shi in ni muhakkiki ne. Amma in musharra'i ne, zai ce wannan mutumin mai zunubi ne. Ka fahimta? To amma da zaka tambayi inda zaka gane cewa shari'a ba karewan zancen ba ne. Idan mutum ka zo kai masa wannan tambayar a shari'a, zai ce maka wannan mutumin mazinaci ne, haramun ne. Shikenan sai ka ce masa to ai mace ce ta yi zinan, amma yan fashi ne suka tsare ta, suka ce sai sun yi zina da ita, idan ba su yi zina da ita ba za su kashe ta. Sai ka ji kuma ya ce to ai lalura ne, zai halarta abin amma zai canza mata suna.
Kibla FM.
Ka gane? To da haka shari'a ma ita ma haka ne. Yawa, to ai irin haka ne mafari kenan ai. In dai har dalili zai iya canza wani abu mummuna ya koma mai kyau a shari'a, to ai hakika gaban ma nan ne.
Na'am. Sai sa misali, Shehu Dan Anti, a wani kuke sauraron mu on Kibla FM, wani ne yake kila yana son yana kaunan matan aure wani, amma mata auren nan kuma yana kaunanta ne domin bai da mata, amma sai samu wata ita ba ta yi auren ba, sai ta yarda kamar su yi. In bai shi ya je yi da wannan matan, sai ya kiyaye matan auren nan, ya aikata laifi ko dai a'a wannan nan ya yi daidai? Ya ina so mu samu bayani nan sosai a cikin wannan tambayan ga Shehu Dan Anti, a warware muna wannan tambayan. Na'am.
Kibla FM. Kibla FM.
Eh, abin da nake son ka kare, kana son ka yi magana ne akan halal da haram. Dunkule shi, kar mu gama wannan maganar zina ka koma maganar shan giya, mu gama ka koma maganar sata, mu koma ka koma wata magana. Dunkule haramun gaba ɗaya. Shugaban sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halal a bayyane yake, haram a bayyane yake, amma tsakanin su akwai al'amura masu rikitarwa. Al'amura masu rikitarwa, na fara da wannan maganar ne ai saboda san abin da ya fi damun mutane kenan. In zaka waiwaya baya zaka san mun yi wannan magana. To ina nufin cewa duk wata halal ka iya zama haramun saboda ta yi muni. Duk wata haramun na iya zama halal duk saboda ta yi kyau. Dalili ne kawai sai mutum ya je ya nemi sani ta yaya ake yi halal ya zama haramun, ko ta yaya ake yi haramun ya koma halal. Kuma wannan ba zai yi a dunkula a masa hukunci ɗaya ba saboda abubuwa ne mabambanta. Halal ko haramun ba abu ɗaya ba ne. Ba abu ɗaya ba ne. Sai dai in a ambaci sunan aikin sannan kuma a faɗi dalilin da aka yi. A dalilin ne za a iya sanin cewa akwai son zuciya ko babu. In akwai son zuciya ya sauko. Eh, ya sauko, Allah zai sance daga shi. Abin da ya sa ya bashi wannan daman za a ƙwace wannan dama. Zai koma ƙasa, daga nan kuma zai ya dawo shari'a kenan. To kuma a wurin su laifi ne, za a hukunta shi.
Excellent. Wani kuke sauraron mu, mun buɗe phone lines mu. Wanda kuke da wani tambaya a kira yanzu nan, an baka dama ka zo ka yi tambaya, ka ajiye magana na tambaya, ka ba Shehu dama ya yi bayani. Duk wanda kuke sauraron mu, in kuka hau kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com, za ku samu nambobin da ake daukawa ai kira. Mun buɗe phone lines nan, mun doki wani few calls a mishi tambaya. Abin da nake jin daɗi game da wannan bawan Allah shine me bai ɓoye fahimtar shi, bai boyewa. Abin da ya fahimce cikin karatu ya saya ko mutane dubbai yake gaban shi ya faɗi, amma ba wasu da yake suna da wani fahimta kuma sai su ɓoye, ba su son su fada. No, shi Shehu Dan Anti, ko ka disagree da shi, ya yi bold ya saya ya maka bayani, ya ce ga yadda karatun yake, ga yadda ya fahimci karatun, ya ajiye maka, kai kuma ka kawo naka.
Wannan nan wato wani abu ne da yake ya kamata a kudosin shi. It's a beautiful thing to do. Ba irin wanda yake kana da karatu ka je ka ɓoye wai baka so a ji fahimtanka. Shi bai yin haka nan. Sai yasa muna godiya ƙwarai da ya zo join mun Kibla FM. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Omabai Brahman, ina kira daga America.
Da kana kira cikin United States, danwa muna maka fatan alhairi. Shehu Da Anti yana sauraron ka live on Kibla FM. Mi ka tambaya?
To, abin da nake neman tambaya Shehu Da Anti ne, kamar da ya ce wai ba wai akwai abin da yake abu ne mai kyau, amma kamar a ce kamar abu ne wanda yake ko sunna ne ko wani kamar farilla ne, gashi ne abu ne mai kyau, amma she wurin hakika wannan abin nan abin banza ne. She abin banza kamar zina da su ababen nan abu ne wanda yake Kur'ani ya kawo kamar abu ne wanda ba shi da kyau, amma wajen su yana da kyau. Kamar ina neman gane kamar example, ina neman ban wani su examples kamar cikin wayannan kayayyakin nan, kamar abu mai kyau, kamar abin da Kur'ani ya kawo mana kamar wannan haramun ne, amma su suna su yi shi akan abu ne mai kyau. Kamar na neman san menene dalilan shi.
Fada wani misali. Na'am.
Eh, na'am.
Tambaya ne mai kyau ƙwarai da danwan ya fada a koko yayi. Mun gode maka danwa da ya kira cikin United States. A Shehu Danti, ka ji shi, a mishi bayani, a muna bayani. Wai a ba da wani misali domin wanda suke sauraron ka duk duniya, ana sauraron ka cikin United States of America. Mutane daga Canada suna sauraron ka, suna son su ji bayani na.
Sai dai a ƙara bayani dai.
Bismillah, Sheikh.
Na.
Na'am. Ai bayani, Shehu.
Na ce sai dai a ƙara bayani saboda bayanin da ma muka ƙare kenan.
Eh, ai ka san eh, Shehu, ka san kai Ilimin nan, ilimi iri wanda ilimi wato abu ne mai zurfi, dole ne waɗanda ba su fahimci abin da kyau ba su za su ta irin wannan tambaya a kara maimaitawa, domin kana yin shi da ilimi mai zurfi ne, amma wasu munanan tunane mu kuma bai zurfi haka nan ba.
Shi yayi magana. Akan halal ko haramun.
Shi yasa taimaka muna. Bismillah, Shehu. Na'am. Muna jinka.
Na'am. Eh, shi ne sai na ce masa ya kamata wanda kaga ko shi mutum wanda ake kira muhaƙaƙi shi ne wanda ya yarda da hukuncin Allah ne, ya miƙa ƙudura zuwa ga Allah. Wato wajibi ne ga muhaƙaƙi ya zama mumini ne wanda ya yarda da hukuncin Allah kuma ya yarda da ƙarshe, misali ranar lahira kenan. Saboda haka ya yarda kuma da littattafai. Idan ya rasa samun hukunci daga Allah, to zai yarda da na littattafai. Wato in Allah bai ƙulla masa mafita a cikin wata hukunci ba, to ya yarda da littattafan da kuma a cikin makamul imanin suke ɓoye.
Kibla FM.
Ya wato littafi ya yarda, zai yarda da littafi ƙwaya ɗaya a cikin littattafan huɗu wanda take ɓoye a cikin guda huɗu ɗin nan. To amma abin da muke so a gane shine maganin a ce wai mutum ya yi zina ko ya je ya sadu da wata. Ni abin da nake son mutane su gane shine a shi mutum idan ya fara tashi daga makamin nafsi, to ana masa jarabawoyi, bauta ne, ana masa jarabawoyi, yana yin gaba, yana hauhawa. Hauhawan da zai rinka yi ɗin nan, to zai kai ga misali kamar la yazal abdu yataqarrabu ilayya bi nawafil khairi ta babtu ɗin nan. Yawa bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci da Allah na da nasu na alkhairi sai in Allah ya so shi. To in Allah ya so shi kuma, na ce makamin imani, tausayi makamin imani ne, gaskiya makamin imani ne, misali kamar a ce cika alkawari makamin imani ne, adalci makamin imani ne.
Muna jin ka, Shehu Danti. Eh, ya reposition ya mana bayani. Kuna sauraron mun Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Bawan Allah yana warware muna karatutuka. Eh, ba karatu ba no, karatutuka masu tsada yake warwarewa domin mu fahimce wannan very critical fahimtansu na hakika. Na fada na ce ina jin daɗi yadda bai ɓoye wato fahimtan shi, bai boyewa, yana nan ya fito da bayanin ya gaya maka ga abin da ya fahimce ka, kuma in kana da wani tambaya ne kai mishi. To wannan it's beautiful, ana samu iri wannan wato Reaction. Kuma akwai wasu kiran da suke shigowa, za mu shigo da kiran nan mu doki a wani kaɗan kuma Shehu Danti ya muna bayani. Shehu Danti hakika ne 110%, bai boyewa. Ya ce wa hakikan nan wasu suna yin shi ne ba su fitowa da shi fili. Matsalan da wasu suke samu da shi ne yana fitowa da shi fili ya yi hakikan. Yana fitowa da shi fili ya yi hakikan. Wai matsalan kenan. Amma ba wani abu ne negative ba. Ne ba wani abu ne negative ba. Wai positive ne, yana cikin shanin Tijaniya. Kuma ba Tijani ne gaba da baya. Ya ce wai shanin hakika yana cikin ce Ibrahim wai ya yi manya-manyan wasu, amma ya ce wai nasu matsalan wasu ne, su suna gan kamar su suna fitowa da hakikan nan fili ne. Matsalan da wasu suke da shi kenan. Amma ba wai domin a wato hakikan nan bai da kyau ba ne ko a ba wani hujja ko dalili ba ne, ba shi ba ne. Muna ƙoƙari mu sake shigowa da shi ya zo ya yi muna bayanin nan a sauran bayanati. Wanda kuke sauraron mu on Cable FM da aka call, mun yi ƙoƙari mu dawo da shi ASAP ya zo ya karkare wannan tambayoyin nan. Ya so mu kara cin amfani. Kuma ya bukaci wayanda suka miss shirin tun farkon su sake saurarawa domin su fahimce da kyau maganganu da ya yi, maganganu fawo masu maganganun da ya yi nan, wasu maganganun nan ya take a long time mutum ka understand, ya take a while, amma shi yana ajiye maganan nan. Kamar da na gaya mishi yanda ya fahimci abin ba yanda wasu suka fahimce kenan ba, shi yasa ya yi haƙuri kara maimaitawa, kuma yana maimaitawa domin a fahimce. Kudos. Kudos. Kudos to him for being bold. Ke za muna ƙoƙari a ya zo ya karkare sauran tambayoyin nan. Ƙoƙarin da muke yi kenan da ya stabilize networking shi right away, kuma kai saye ne muke shigowa da shi. Shi sa ya yi difficult ya zama network issue, amma muna so ya zo ya karkare muna mu. Amma for the meantime ga wani kira kan la mu ji maganan da mishi zai fada in Shehu ya zo back ya yi wannan bayani da. Salamu alaikum, kana da ke kan la, ya suna, daga na ke kira?
Salamu alaikum Malam Fuad, sunana Mustapha Yusuf daga Kano, Najeriya.
To Malam Mustapha, muna maka fata alkhairi a duniya na sauraron ka on Kibla FM. Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi na ƙoƙarin fito da duk wani abu da ba a fahimce shi ba a fahimce shi.
Amin, mun gode.
Wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari kuma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sai dai ya yi wasu batutuwa wanda mabiya addinai da yawa watakil ba su san haka abin yake ba, yanzu za su fara fahimta daga bakinsa.
Misali me fada?
Saboda duk ya faɗi cewar akwai abubuwa da yawa da ake ɗora su akan hankali, ake fassara su. In ka fassara abin da hankali, za ka ga cewar hankali ya saba wa abin da mutane suke nufi, amma su a hakika ba haka ba ne.
Na'am.
Sannan ya faɗi cewar akwai abin da shari'a ta yadda da shi a yi shi, amma a wani wurin kuma shari'a ba ta yadda da shi ba kuma a yi shi, amma kuma wani baya danna wani, sai an zauna an yi dogon karatu za a bambance shi. Gaskiya ni na ga fahimtarsa a nan wurin sosai, kuma ya yi ƙoƙarin
Kibla FM. Kibla FM.
wani abu da mutane sun da janiya da yan fera da yan hakika din da yan meye, idan aka yi wata maganar za ka ji tambele ce, ba za ka sake yadda ma a maimaita ta kana wurin ba, za ka bar wurin. Saboda haka yanzu an wannan abin da ya fito da shi, ni dai na fahimci wasu abubuwa da yawa cewar akwai waɗanda suke yin ta ma ba bisa fahimta ba, sukan ɗauki abin kawai bisa wane ya ji ga wane. Yanzu shi da ke yana da ilimin abin, duk mai ilimi in ya ji irin bayanin da ya yi zai ce ashe ma abin ba haka ba ne. Akwai wani abu da ake dan wannan ɗinsa, yanzu ga abin ya fara fitowa da shi sosai, yanda duk wanda ya ji wannan shirin sau ɗaya, sau biyu, sau uku, watakila zai fahimta ma, watakila ce ai shi ma yana da irin wannan ra'ayin, amma ba batijjani ba ne shi, Kuma bai fito da irin wannan ra'ayin nasa a fili ba.
Na'am.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Na gane.
Yawwa, to gaskiya ya yi ƙoƙari da yawa sosai, kuma ka ci gaba da yi masa irin wannan tambayoyin da kake sakowa na ilimi, domin in wani
Na'am.
Sayan ilimi na tambaya ta ilimi wanda ake fahimtuwa da ita, ka riƙa sako irin wannan tambayoyin da yawa don muna karuwa da su in ka saka irin wannan tambayan masu zafi.
Mun gode ƙwarai, Malam Mustapha daga Kano.
Ina muku fatan alkhairi sosai.
Mun gode, Allah saka da alheri. Dan wa ya kira daga Kano, ya ba da very intelligent contribution. Ya ba da good contribution. Ya ce wai na ma Shehu Danti godiya, kuma ya credit boldness in Shehu Danti, yanda yake da bold ya yi magana ba da wani fada ba, ya ce ga fahimtan shi, ga fahimtan shi, kai kuma ka kawo naka ka aje a fahimce juna. Shehu Danti, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shehu Danti, salamu alaikum.
Hello, Salamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, wani bawan Allah yanzu nan ya kira daga Kano.
Yana Afuwa, abin da ya fice.
Eh, wani danwa daga Kano ya kira ya maka fatan alkhairi, ya ce wai ka fahimtar da shi abubuwa da dama, a da bai gane abin ba, amma yanzu ya fahimce kaman mutane da dama wasu na da wannan abin cikinsu, ba su dai fahimce kaman yana tare da su ba, amma suka sake jin maganganun da ka yin nan, wai da yawa mutane da za su gan kaman su kuma suna da fahimtar hakikan nan, amma ba a bayyane ba. Sun ɓoye shi ne cikinsu, ko su ba su gane ba ne, ko ba su yi ilimin abin sun gane ba. Za mu ɗauko wani kira kuma yanzu nan ya miko tambaya. Salam, ya suna, daga nake kira?
To ba da
Wa alaikum wassalam, Muhammad Ibrahim ke magana daga Accra, Ghana.
To dan wa daga Accra, Ghana, muna maka fata alkhairi, kana live on Kibla FM. Shehu da Anti yana sauraron ka shi kuma.
To alhamdulillah, wanga bawan Allah Shehu da Hanci, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya yi ƙoƙari ya wayar da hankalin jama'a a fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wani karin bayani ne kaɗan nake so in yi wa jama'a da ke sauraron wanga program mai albarka.
Na muna jinka.
A Alkur'ani da aka ce maka wane ne Allah, maluma za su fara ja maka aya suna ce maka Allah huwa nuru samawati wal ardi har dai zuwa ƙarshen aya. To in ka komo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi Muhammad huwa nurun minallahi, shi haske ne amma daga cikin hasken Allah. Malam Fuad na fahimtar maganan ko?
Duniya na jinka dam.
To wannan fahimtar annabi shi haske ne amma daga cikin hasken Allah shine abin da yake ta kurewa duniya, ana yi ma annabi kallon zahiri ne mutum kaman kowa. Meanwhile ba haka maganan take ba. To sa'an in dai ko annabi ya kasance haske ne daga cikin hasken Allah, to sa'an nan kuma daga cikin hasken shi annabin ne aka yi duk wani halitta da ke ban kasa. Duk wani halitta da muka sani da hasken annabin ne. To hasken annabi ya kasance hasken Allah, sa'an nan kuma hasken annabi daga cikin hasken annabin ne kuma aka halicci mutane. Wannan halittar mutane abu biyu ne.
Komai.
Kaga akwai gangan jiki,
ba mutane ba kawai, komai.
Wai komai in ji Shehu Danti, wai komai ne, wai ba mutane kawai ba, wai komai.
Ai sai sa na ce duk wani halittar da ke duniya, ai abu biyu ke tafiyar da duk wani halitta, da rai ne da gangan jiki. Sai sa ranka Muhammadu kenan, hasken annabi kenan ranka. Kuma kar ka manta na ce maka shi annabi hasken shi daga cikin hasken Allah ne, sai kai kuma ruhinka shi kuma hasken annabin ne. To ina ka faɗi ina ka tashi, duka na kasancewa yanayin Allah guda gudan ne.
Yadda ka
Haka daga nan nake tunasarwa.
Ka understand maganar Shehu Danti da kyau kenan, ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Insha Allah, ƙwarai kuwa. Dan haka ina son Malam Dan Anti ya sake maimaita wannan farni na zai kara wayar wa jama'a hankalin su su kada fahimtar shi sosai.
Mun gode.
Daga nan sun fahimci abin da yake nufi.
Mun gode maka dan wanda kake daga Ghana. Wa alaikum salam. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci Shehu Danti. Shehu Danti, me za ka gama dan wannan gabanin mu ɗauko a next column?
Na muna ji.
Maganan da ya faɗa ya ƙara bayani, na gode masa, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya nuna cewa lallai Ghana ma akwai almajiran Shehu Ibrahim masana Allah, kowa ya san wannan, akwai su Baba Jallo, akwai manya-manyan masoya suna nan a nan. To muna ma masoya na Ghana gaba ɗaya ziyara. Ƙarin bayani akan wannan abin shi ne, kamar yadda ya faɗa, ya raba ƙuduran Allah. Akwai abin da na faɗa a magana na ta farko, ƙudura. Ƙudura shine ikon da ke tasarrufin komai, ita ce ilahiya, ita ce Allah. Wannan ikon ita ce Allah. To kuma ikon ne ake shiyare, wato ake rabawa. Ikon ne ya kakkasu kuma ɗaya ne. Yawa, wannan kuma ai ban san cewa ko dun a dunkulallen abu zai iya kakkasuwa ba ta jihohi da yawa. Misali, abu ɗaya ne za ka ga yana da gaba, yana da baya, yana da sama, yana da ƙasa, yana da ciki, yana da waje, yana da bayyana, yana da buya. Abu ɗaya ne, Allah kenan.
Kibla FM. Kibla FM.
Saboda haka akwai Allah a bayyane, akwai Allah a ɓoye, akwai Allah ne farko gaba kenan, Allah ne baya, wato Allah ne ƙarshe, wato baya ke, wato Allah ne farko baya kenan, Allah ne ƙarshe gaba kenan, Allah ne sama, Allah ne ƙasa. Wato saman nan iko na mulki a zahiri shi ne iko na mulki. Duk wata mulki gaba ɗaya mulkin Allah ce, saboda babu wanda zai iya zama ko da mai unguwa ne ba tare da yardan Allah ba. Saboda haka kowace mulki ko kafiri ne ke yi daga Allah ne, yardan Allah ce ta baki. Yawa, ta mulki ba wai ita mulki ba wai wata kudura ba ce wanda kafiri bai cancance shi ba. A kafiri ya cancance shi, hukunci ne bai cancance shi ba. Hukunci ne, misali kamar mai mulki zai ce to ni na yadda ni ne mai mulki, ina da sarrafi na tsari, amma ku tsarin duk abin da zai sai ya tambayi malamai, ga su kuma suna kasansa ne. Ai an turo annabawa da yawa ƙarƙashin sarakuna ai. To hana su kuma ai isar da manzancin su ba.
Ga
Sun turo a lokacin Bani Isra'ila. Saboda haka kudura ta rabu uku, sai aka ce wa na farko lokacin da baka rabu ba sunan shi zati. Na biyu lokacin da ta rabu sunan shi zati da sifa. Na uku lokacin da ta ɗoru, shi ba za a ce rabuwa ba, ɗoruwa ne saboda hadara ce ta suna. Ita kuma suna ba ta taɓa zamowa majazi ba, amma sifa takan zamo majazi. Saboda haka suna ita ba ta taɓa zamowa majazi ba, sai dai kawai ka ji an ambata cewa wani ne sunan wani, amma ba za ka ga, in ka ga mutum ba za ka iya gane sunansa ba sai ya gaya maka ko sai an gaya maka, saboda ba bayyanan na ba, ba bayyana take ba, akwai take. Saboda haka halara ta suna da halara ta sifa da halara ta zati, daga ina ne ake farawa? Daga ƙasa ne, halara ta suna, saboda ta riga ta zo, yanzu komawa ne. Halara ta suna shine Allah ne, duk da cewa Allah ne, wato idan muka koma magana akan, wato in za a yi halar suna ba, to magana ne na shari'a ba, an dawo ƙasa ne, makamul islami kenan. To ma'ana duk da dole za a ga akwai takayyidi a ciki, za a tattare abubuwa su rabu hawa uku, tunda an samar da suna, to kaga akwai sifa, akwai zati. Ba muna maganar zati ba ne, ballantana ai magana haɗewa. To a nan in kana maganar hadarar suna ne, to abinda sifa ta samar.
Kibla FM. Kibla FM.
Misali, Allah ne ya yi itace, amma ba Allah ne ya yi kujera ba. Wato tsarin kudura ba iniya ita ce ta samar da itace. Eh, amma kuma ba ita ce wa wannan kudurar ba ce ta samar da abin da itace ya samar. Wata kudura ce bayyananniya, mutum ne zai amfani da wata hikima daga hikiman Allah, ya yi amfani da sani ilimi kenan daga ilimin Allah, ya yi amfani da wannan ikon da ya ɗan so da shi, saboda a wannan wurin ba za a ce ta, saboda ba ta da ƙarfi sosai. Domin ne mutum zai iya cewa gado ko kujera ya ce itace kai tsaye, kuma wanda ya san cewa gado ne bai isa ya ce a'a ba, saboda kowa ya san haka ne. Saboda ka ba ta da ƙarfi sosai. Alawar suna tsoruwa ce, tsori ne. Ko da Shebran zai bayani sai ya ce walaha, ya ce tana, ya ce walaha lubbin wa lubbu lubbin island. Yawa, to an ƙara ne, ɗorawa ne. Saboda haka gaskiya ne maganar da ya faɗa, Mutane su gane cewa kowace kudura da suke raye ɗin nan, to suna aiwatar da su ne suke nuna Allah. Abin da ke nuna Allah kenan. In Allah zai yi rahama, sai dai kaga ko yayi da ruwa, ko yayi da ƙasa, ko yayi da sanyi, ko yayi da zafi. Misali, a in domin haura an bar maqamul asma'i, an koma maqamul imani, to kuma nan wurin sifa ne. Yawa, to a nan kuma sifa, to sifa ne shi sifa, wato mun bar maqamul maganan asma'i, an koma sifati ko? To shi sifa akwai kudura a hannunsa fiye da kuduran suna, saboda shi yana da zahiri, shi majma'ul bahrain ne, yana da haɗuwa tsakanin zahirinsa da baɗininsa ta cikin zuciyarsa, idan ta haura ta zama ruhinsa.
Kibla FM, Kibla FM.
To wannan ne, ba wai ko a'a akwai wani Allah ba ne. Wannan na san cewa mutanen Ghana ba wannan abun ba wani komai ba ne a wurin su, riga sun wuce wurin saboda ƙoƙarin da Baba Jallo, Allah ya saka masa alkhairi, mun gode.
Amin. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar, website mu www.kiblafm.com. Bawan Allah Shehu Danti yana sassake karatutuka masu tsada. Ga wani kira kuma kan line. Kala, ya sunanka? Salam, daga ina kuma ke kira?
Eh, ni Junior Bakimati nake magana, ina magana daga Ghana a yanzu haka.
Daga Ghana, to kana live on Kibla FM. Duniya ana sauraron ka, Shehu Danti shi kuma yana sauraron ka. Mika tambaya.
A to, ni dai ni ban tambaye Shehu question don Shehu na ne, kuma na yarda da shi, kuma na yi mai mubaya, ina bin shi. Kuma ni na gamsu da bayanin shi.
Maganan da ya duka ka understand, ya shiga yanda ya kamata ya shiga.
Da alfarma na Ya shiga. La shakka fi wa man shakka fi fa huwa kafirun. Ni ba kafiri ba ne, na yarda da magana kuma ina aiki da shi ma ne. Eh, ina son shi sosai. Wani alfarma da ni wajen Shehu. Ina waje wani alfarma.
Oh no, wani ya zo bump off the line. Da wannan da ka yi haƙuri ka sake kira. Eh, ka sake kira, mun baka dama ka zo ka karkare maganan ka. Ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga na ake kira?
Alaikum salam. Eh, kuna magana da Mustapha daga Kwatano.
Daga Benin ko?
Benin Republic, West.
To, kana live on Kibla FM, duniya ana sauraron ka.
Eh, ni tambayar da gare ni ita ce.
Go ahead, muna jin ka.
Shin idan aka ce dukkan abin da kamar yadda shi malam yake kwatantawa, a cikin komi akwai Allah, Allah yana zama komi, don haka za a iya kiran wani ma da sunan Allah. To mu kuma a zahiri mun ga wanda mutane ne haka wanda aljani zai shiga jikinsu. Gashi nan aljani, an tabbata aljani ya shiga jikinsu. To shin wannan su me yasa ba a iya kiransu da aljani?
Ko da yake aljannu sun shige su, she su ma inda aka kira su kuma aljanne ko?
Eh, to don haka me yasa ake kiran mutane da sunan Allah? Kuma in hal haka ne, me yasa ake tema wasu Allah kuma alhali yau da gobe in ta halitta wannan mutane
Wai Shehu da anti, Shehu da anti, wai duk wanda aljanni ya shige shi sunan mai shin aljanni. Shehu, a kara bayani, a yi bayani. Shehu, muna jin ka. Kace duk wanda aljanni ya shige shi sunan mai shi aljanni. Bismillah, muna jin ka.
Eh, ai suna misali yawa, idan ka ga mutum aka ce masa aljani ya shige shi, to ya zama mahaukaci.
Kibla FM, Kibla FM.
Za a ce shi jinni ya koma jinni, saboda maganganun da zai yi ba maganansa ba ne. Bakinsa ta zama na aljani, kamar yadda bakin mutum yakan iya zama wani Allah. Allah ba wai ku lura mutane su gane cewa da akwai bambanci tsakanin sifanta abu da tara abu.
Na'am.
Tara abu shine ni mutum kamar wani ya yi furuci ya ce shi ne Allah, shi ne Allah, to ba daidai ba ne. Ba wata sifa da za ta ce ita ce Allah. Ka gane?
Na'am. Na'am.
Amma ita Allah ce gaskiya ne. Kowace sifa ba wai ko a'a ko Allah ne a jikin mutum ba, a'a ba ma mutum ne sai Allah.
Na'am.
Eh, yanda abin yake kenan, ba ma mutum ne sai Allah. Ba wai ko a'a akwai Allah ne a cikin mutum ba, a'a daga zaran Allah ya sauka a zuciyar mutum to ba wannan mutumin sai Allah.
Da zai iya aiwatar da kowace aiki da sai aikin Allah, in dai Allah ya zama shi. Yawa, amma idan yana nema, yana makamin nafsi, yana ta fafutuka, yana nema, yana nema, kaga ke shi ne bawan Allah ne, ya sifan Allah ne. To amma sifan Allah wanda ya shamakantu daga barin Allah, amma shi Allah bai shamakantu daga barin komai ba. Yawa, ko kai ka gane ko kai baka gane ba, a Allah dai yana nan dai a bisa Allah shi a bayyane. Ko da ka gane shi ne wannan a bayyane, ko da baka gane shi ne ba, ai akwai in baka gane ba ko wanda ya gane wannan Allah ne. Abu kaza Allah ne, abu kaza wani Allah ne in akwai. Da yake a makamin takairi akwai wani Allah. In zan so in yi bayani daidai gwargwado, zan ce musulmi shi ne wanda ya yarda akwai Allah, kuma ko da ya yarda akwai wani Allah, ya yarda akwai ikon Allah, kuma ko da ya yarda akwai ikon wani Allah, musulmi ne, bai kafirta ba. Amma ba mumini ba ne. Kafin ya zama mumini to sai ya rage ɗaya. Mumini kuma shi ne wanda ya yarda da akwai Allah, sannan ya yarda da akwai wani Allah, amma bai yarda akwai kudura na akwai kuduran Allah, akwai kuduran wani Allah ba. Daga zaran ya yarda iko ma an raba shi ne tsakanin Allah da sifa, zati da sifa, to wannan din shi ya sauka, ba mumini ba ne daga nan. Yawa, in kuma bai fahimci haka ba, to bai taba ma zama, wato bai haura ba, bai je mumini ba. Da yake ba dama in ce bai taba zama mumini ba, saboda mukamul imani ana hawa da ɗabi'a, misali ana hawa da ladabi, ana hawa da gaskiya, ana hawa da alƙawari, ana hawa da wayannan da ayyuka din wanda suke tabbata soyayya, irin jibilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilayha ɗin nan, wannan makarimul akhlaq din, to ana hawa da ita. To mumini kenan, shi ya yarda akwai Allah, akwai wani Allah, amma bai yarda iko biyu ba ne. Kamar yadda ya yarda akwai zati akwai sifa, to bai yarda cewa kudura tana da zati tana da sifa ba. Shi ya ɗauka kudura zati ne kawai, tasarrufi Allah kaɗai ne ke yi, wato tsari ɗaya ne, ma'anar Allah ke da ilahiyya, tsari ɗaya ne ke sarrafa ɓuya da bayyana. To mumini kenan. To amma shi ba musulmi ba ne, yayi ƙoƙari. To kafin ya zama musulmi kuma, to sai ya haɗe duka, ya dunkule ta koma ɗaya. To ya za ta koma ɗaya? Ya ga cewa babu wani Allah. In ya ga mutum a gaban sa zai taimake shi, ba wannan mutumin yake kallo ba, Allah ne zai yake kallo. Idan ya ga mutum ya cutar da shi, shi yana fara tunanin laifin me na wa azara da har yau za ta turo mu wannan jarabawan da zai kaskanta ni ko ya cutar da ni ko ya sare mun wuya ko ya mun abu kaza. Shi ba wannan yake kallo ba, bai ga laifin me yi ba, yana tuhuma ne akan, yana tuhumar kansa ne akan ko dai alaƙarsa da hadara, wato wannan kudurar da ke sa komai ya yiwu. To kila shi yana da matsala da ita, ya karya wata tsari. Dama mun ce idan mutum ya karya wata tsari zai sauko. Yawa.
Wato brilliant. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Shehu da Anti. Mun doki three final callers, sannan mu zo mu land. Mun samu wani lokaci kuma mu sake dawowa da Sheikh ya zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Akwai bayanat fau, akwai bayanat kaɗan ke ga Shehu da Anti yake sassakewa, amma karatutukan suna nan deep, kuma muna da tambayoyi da dama da yake za a yi masa muka zo da shi back mun ci gaba. Caller da ke kan line, salam, daga na ke kira, ya suna? Wani ya za bump wannan kan line, ga wani kuma ya shigo. Salam, ya suna, daga na ke kira?
Amma alaikum wassalam, Haji Muhammad daga Ghana.
Daga Ghana ta Haji Muhammad, a duniya ana sauraron kakan Kibla FM. Shehu Danti yana jin ka, mi ka tambaya?
Ina so in yi karin bayani akan maganan wannan dan talikin.
Na'am.
Yanzu mu kaddara jirgin sama da muke shiga mu je Makka. Kowa ya hau jirgin sama, in dai bai taba hawa ba, yana hawan jirgin sama tana tashi tana kaiwa sama'i, sai ya jinjina ma Allah. In bai ce Allah gwani ba ne, ya faɗi wata kalma na yabon Allah. Amma a zahiri wa ya yi jirgin sama? Bature.
Kibla FM, Kibla FM.
Ko ba Bature ba ne, Malam Fuad?
Bature, haka nan ne.
To ya aka jinjina ma Allah?
Dalilin jinjina ma Allah saboda a zahiri a batininsa Allah.
Shine bayanin ka mai kyau ne.
Shehu, bayanin ka mai kyau ne.
Domin Allah ya yi tajalli jikin bature da hikiman Allah da ƙoƙarin Allah da komai Allah, bature ya sarrafa jirgin sama.
Yes.
Na gane pointin ganin ganga da kyau. Na gane. Na'am.
Yawwa.
Na'am, ita bayanin Shehu Dantin nan kenan yana nuna cewa kaman Allah yana penetrate jikinka ya yi wani abin da yake ya fi ƙarfin kai da kanka yi. Na'am.
Yawwa. Kaga shi shehu ba.
Na'am.
Shehu na ƙoƙarin yayi karatun duka, kuma karatun ba wanda dama yake kan hanya ba, fahimtan shi yayi mai wuya.
Ba wanda ke kan hanya ba, fahimtar shi yayi wuya.
A hankali a hankali, amma gaba ɗaya haka mutum bai iya fahimci. Sai a hankali yana bibiya yana bibiya yau da kullum, sa'an nan ya zo ya dace ya dawo kan hanya. Sa'an nan ga wani misali kuma ɗaya. Kowa dai sallah yana roƙon Allah, mai neman arziki na cewa Allah ka yi mini arziki.
Kibla Kibla FM.
Allah ka yi mini arziki. Allah ka yi mini arziki.
Gaskiya ne.
Allah ka ba mu kuɗi mu je maka. Misali mahaifiyana ne ta roki Allah, Allah ba ni kuɗi in je maka, she na samu kuɗi na kaita maka, waye kaita? A zahiri ni na
Kai ka biya kuɗin ka kaita, na'am.
Amma a batini roƙon Allah da ta yi ne Allah ya turo ni na yi mata.
Very interesting. Na'am. Na'am.
Domin mu kula kullum muna kiran Allah, waye taba ganin Allah? Akwai abin da ka nemi wurin Allah, Allah wulgo maka shi da sama ne.
Ya bi kan wani ne. Shi yasa nan na'am, nan Shehu Dan ke nuna cewa kaman kan mai shi da ya bi nan, Allah nan da ya shige mai shi nan kenan. Na'am.
Yawwa, wannan shine guntun bayani da ya kamata jama'a mu gane. Shi Allah yana tajalli duk inda ya ga dama.
Na'am. Mun gane pointin nan, dan wannan mun gode da kira da ka kira daga Ghana. Shehu Danti ya ka gani wa abin da kake nufin ne. Shi ne ya kawo misali, ya ce kana nufin cewa kamar misali da ya bayar jirgin sama, bature ne ke dokan karafa da sauransu ya kakkafa ya jirgin saman nan. Amma dai ba shi ba ne ilimin da Allah ya shige shi ya sa jikin shi nan da shi ya yi wannan abin, amma ba baturen ya yi ba. Ya kuma ba da misali ya ce wani ne kuma
Na'am. Ƙarin bayani akan wani.
A kara muna.
Kuma ai al'alimu Allah ne.
Muna ci shehu. Ai bayani. Go ahead, muna jinka.
Na'am.
Ai bayani.
Kaga ai al'alimu Allah ne. Tunda an ce yayi amfani da ilimi. Yayi amfani ne da iliminsa, to al'alimu kuma Allah ne. Yayi amfani da hikimarsa, al'hakimu Allah ne. Yayi amfani da basirarsa, a basiru Allah ne. Yayi amfani da ikonsa, alƙadiru Allah ne. Kafin ya samar da wannan abin da zai amfani sifofin Allah.
Kibla FM, Kibla FM.
Na'am. Na'am. Very interesting. Na gane pointin da kyau. Na fahimci pointin da magana da Shehu ya Danti ke nunawa. Wai duba, kamar misali akan ga mutum, ni kuma yanzu ga bayani ya bar na samu wani example, wani misali ɗaya. Shine kamar misali mutum bai da lafiya. Ka gani, she ya ce wai Allah ya bashi lafiya yana addu'a, amma she je wurin doctor kuma doctor ya bashi pills, ya zo sha maganin ne ya samu lafiya. Ka gani, wannan kuma pills nan kuma ba wai addu'ar shi nan kawai yayi kawai samu lafiya ba, sai da ya bi kan pills nan, pills kuma wani kuma ya zo cikin wato lab ya ga gama ya shirya. Ka gani, ni ma example da na samu kenan. Maganan ga gaskiya yana da zurfi, yana da zurfi sosai. Kamar yadda nake fada, ka gan Shehu Danti da daman mu ba mu fahimce wannan abin ba, sai dai ana haƙuri da mu, ana warware muna kadan kadan domin mu gane. Ka gani, amma wanda ka fahimce to ka gan tambayoyin ka bai yawa. Ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain. To muna maka barka da haka on Kibla FM. Shehu da Anti, wato Shehu Muhammad Dan Anti yana nan tare da mu, yana jin ka. Mi ka tambaya?
Masha Allah, Allah ya saka da Shehu da alkhairi.
Amin.
Ko kuma Allah ya saka mamu da ku duka da alkhairi da masu saularai baki ɗaya.
Amin.
Wato Shehu ya zo da maudu'i mai kyau, mai kyawun gaske, mai kyawun gaske. Saboda maudu'i ne wanda yake ba yau aka fara shi ba. Na jin an yi ta gwagwarmaya game da wannan suna ta hakika. Kuma waɗanda yake za su yi suka yi gwagwarmaya kai ba su fahimci abin da suke gwagwarmayan da shi ba. Saboda a Larabci yanzu ma in ka ce da abu hakika, ai suna ne mai kyau. Saboda baka yi mai suna mai mummunan suna ba, kai mai suna ne na gaskiya, hakika na gaskiya. To sauran a fahimce shi menene shi. To alhamdulillah, game da bayanin da Shehu ya yi, ina jin da yawancin mutane ta duniya da yake ba su samu ko ba su da fahimta ko in ce ilimi game da wa'annan masu riƙe da wannan suna, ina jin yau dai sun fahimce su. Saboda abu ne jumullan shi huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. To Ubangiji guda kenan aka kire shi da wanga suna huska huɗu. To in ka doko huskan farko, huwal awwalu, shine farko. To farkon na ƙarshen shi. She ya kuma komo ya ce maka shi kuma ne ƙarshe. To ƙarshen na farkon shi. Ya zo ya ce shi ne ciki, to na wajen shi. Ya zo kuma ya ce shi ne waje, to na cikin shi. To kaga wanga jumullan ga duka shi malam ke walwale ma duniyan ga. To shi yasa mutum daidan inda Allah ya baka ilimin ka ya saya, kada ka karyata abin da baka da sanin shi. Ka wannan abin, make sure ka samu constant abin da za ka tabbatar kamar abin ƙarya ne, sai ka karyatar da abin. Ina jin masu karyatar da ko masu ganin laifin wannan suna ta hakika, yau bayanan ga da suke ji ko yaya, ko da ma kai ba hanyanka ba ne, ka doki wani ilimi ciki.
Gaskiya ne.
Ta science, ta komi ka doki ilimi ciki.
Gaskiya ne.
To shi yasa ina ba da umarni ko ra'ayi zuwa ga yan uwa duk duniya baki ɗaya. Dukkan lokacin da bawa za ka samu wani ilimin da yake ba ka san komi ciki ba, ka yi hankuri, ka yi ta biyan wannan ilimin da hankuri har ka fahimce shi, ka fahimci kuma wanda yake ya fahimce shi, don saboda ya fahimtar da kai, kai kuma ka gane. To amma kada mu yi saurin kafurtar da mutane, kada mu yi saurin ganin laifin mutane, kada mu yi saurin cewa wani ba musulmi ba ne, wani ba kaza ba ne, wannan kuskure ne babba. Saboda yau malam shehinmu muka tambaye shi, ina jin Shehu yana sallah yanda duk wanda ke kiran kanshi sunna yake sallah. Shehu ya yadda da kalman da mutum ke zama a musulmi cikakke kafin a kire ka musulmi. To ko wurin kawai an ka saya, ba hali wani ya kira wanga suna wai ba musulmai ba ne, ba shi.
Za ka fahimce bayanin da Shehu da Anti ya yi duka kan Kibla FM, ka samu ka understand.
Allah ya kara ma Shehu karama.
Amin.
Ina jin duk duniya mai fahimta mai sauraren Shehu yau ya gane ko kuma ya fahimci ababa da dama gun bayanan da Shehu ya yi.
To, mun gode maka ƙwarai. Wato Shehu daga Spain. Awesome, mun gode bawon Allah ya kira daga Spain, ya ce wai bayanin da Shehu da Anti ya yi a kan Kibla FM wa duk duniya wanda suke sauraron mu cikin ƙasar mu United States of America, wanda suke sauraron daga Canada, Europe, South America, Asia, Africa, Australia, wai duk duniya kowa ya fahimci wannan shanin hakikan nan, domin wai Shehu ya yi bayani yadda ya kamata in ji dan wannan, wai shi kuma ya fahimce. Ni kuma gaskiya akwai abubuwa da daman da yake ban fahimce ba, amma Shehu ya yi bayani na fahimce wasu, wasu kuma ya kamata in sake yin tambayoyi a kara warware, amma wasu dai gaskiya na fahimce wasu points da ya make, amma before wannan shiri ban fahimce ba.
Shi yasa definitely zuwan shi on Kibla FM ya afana da al'umma ƙwarai, ya fahimtar da mu abubuwa da daman da yake ba mu gane ba. Amma wani na nan ya fahimce duka, amma ni ba duka na fahimce ba, na fahimce wani ciki, ya warware mini wani, wasu kuma akwai muka sake dawowa da shi, mun samu mu mishi wasu tambayoyin kuma ya ƙara warware muna. Domin bawan Allah ga, kamar da na gaya muku, yana da very bold, kuma karatun da yake yi da kuma abin da ya fahimce da wannan karatun, ya yarda da wannan fahimtar nan ne, shi yasa yake fadiwa. Kuma ya fada kuma bai zuwa maka da wani violence, no, yana karatu ne ya ajiye maka point, ya karanta maka aya, ya ce maka ga hadisi, ya kawo reference. Kai kuma ka disagree da shi kuma very humble, she ya ji kai kuma side ka. Yanda karatu yake kenan. To wannan way sun shiga yana da very nice. Wani abu ne da yake very calm, ba wani rigima cikin. Ni wannan ɓangaren nan na kudo sun shi ƙwarai ƙwarai. Za mu ɗauko, in ji wani ya ce wai Shehu, wai kai ne da hakikan, wai kai ne hakikan, wai kai ne hakikan nan ka fahimtar da shi ƙwarai da wannan shani. Za mu ɗauki two final callers tuna mu bari shake muna final wato remarks, ya summarize muna maganganun shi, mu gama wannan shiri. Ku stay tuned on Kibla FM, mun sake muku time and date mu sake dawowa da Shehu Dan Anti ne zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Kana da ke kan line, salam. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, ni na kira da azun nan shi networking kaman wani ya shigo cikin.
Ya buge ka, to ci gaba.
Ya min gai.
Eh, ba laifi, muna jinka.
Eh, to ni dai alfarma nake nemo wajen Shehu, ina so Shehu yi min addu'a ya sani albarka, kuma ina neman numban shi in yi mi in kawo mai ziyara. Don duk abin da ya faɗi mu mun gamsu, kuma muna aiki da shi, kuma mun gode mai, Allah ya saka mai ko ya saka ma kanshi. Don shi da kanshi ni na ga sifan Allah ne.
Shi ya saka, Shehu Dan Anti ya saka ma kanshi.
Eh, ya saka ma kanshi kuma ya sani
Na masha Allah. Eh, wato karatu maganganu na da nauyi sosai.
Eh, maybe yana da nauyi wayan da su da Ilimin zuciya, ilimin zuciya kuma kafin cin ko mu komi muna ya doka.
ba na'am.
Kuma mu mun fahimci ba wani magana mai nauyi ba ne, ka gane ko ilimi ne. Kuma Shehu ya yi ya je aya da hadisi wanda kai da kanka zaka yi zaka fahimci. Ka fahimci ni ko ni ba dogon Shehu, in dai Shehu yi magana mu ba mu magana. Kafin ce ni ko kuma mun gode ma Shehu, Shehu ya saka ma kanshi kuma ya sani albarka.
Na, mun gode ƙwarai. Mun gode dan wanda ka kira wato daga Ghana. Wonderful. Shehu kaji maganin shi duka, na san ka addressing shi gabanin ka sauƙi. Ga wani kira kuma, salam, ya suna, daga na hake kira?
Wa alaikum salam. Ina kira daga nan jihar Kaduna, Saminaka. Sunana Jamil Ibn Ibrahim.
To Malam Jamil daga Kaduna, kana live on Kibla FM. Duniya na sauraron ka, muna tare da Shehu Dan Anti on Kibla FM. Da yana jinka.
To masha Allah, ina masa barka da warhaka.
Barka ka, daga muryan kaɗan kaɗan kuma a ji ka yadda ya kamata.
Yawa, tambayar da nake so na yi a nan shine, tambaya ta ita ce, shin haƙiƙa ina ta samo asali?
Na ta samu asali? Na'am.
Eh, asalinta addini daga ina ta samu?
Okay.
Yawa.
Ya yi wannan bayani na. To shikenan ya yi, amma ya sake maimaitawa. Mun gode maka dan wa Malam Jamil da ka kira Kaduna. Na Shehu Da Anti, ai muna bayani, ina ce ka ji dan wan. Na'am. Bismillah.
Eh, wato da fari mun gode dan uwa daga samu naka dai wannan tambayan cewa hakika daga na ta samu. Hakika dai mun yi bayani cewa ilimi ne, ilimi kuma da ke bayani akan abin da shari'a ta gaza a kansa ko ta tsaya a kansa, ita kuma ta buɗa ta daga Ƙur'ani ne da hadisi. Ai kowa ya shaida wannan tun daga farko, duk misalan da muka yi mun samar da shi ne daga Ƙur'ani da hadisi, ko kiyasi ƙwaya ɗaya ba mu kawo ba.
Kibla FM, Kibla FM.
Gaskiya ne.
Qur'ani ne da hadisi.
Eh, ga shi nake fada da sun kamar Shehu yana karanta ayoyi fa ya kawo hadisi. To abin da ke bari magana ke more interesting kenan, ba wai na wani no, yana karanta aya ya kawo kuma hadisi. To ga wani bawan Allah da ya rubuto ya ce wai yana tuƙi ne, malami ne, wai yana tuƙi ne amma jikin shi na rawa, bai samu inda zai aje motan ba domin akwai wasu manyan-manyan maganan da yake yana so yi maka na tambayoyi. To wannan malamin Shehu Danti, ina ce mun yi wannan arrangement na ya so ku gamu da shi a yi tattauna wani tambayoyi na warke ka warware mishi tambayoyin, shi kuma kana da shi ne kuma ya warware maka na tattaunawan Kibla FM. Mun samu wannan lokacin nan mun sake muku updated information na. Yanzu za mu ɗauki caller na ƙarshe, final caller mu ɗaya. A wannan bayan wannan kira za mu kulle phone lines nan, mu bari Shehu Danti ya summarize muna wannan bayanin ga ya summarize muna. Ga wata ta rubuto, wai sunanta Hadiza Abdulbasit, wai tana sauraron wannan shiri daga Ontario, Canada. Ta ce wai daga Ontario take saurara, ta ce wai masha Allah, God bless. Tana maka godiya, Shehu Danti, ka fahimtar da ita. Amma sai ta kara wani magana nan, wai me yasa wasu maluma cikin Tijaniya ba su irin wanga magana mai zurfi da ya gano wato hakika kamar yadda take jin a bakinka? Shehu, me za ka gama wannan bauyan Allah? Na'am, amana bayani.
A fahimta na, ka ji ko?
Na'am.
Wa kullu shay'in inda la bi miqdar. Komi yana da gwargwado, yana da lokaci. Su ba gazawa suka yi ba dan ba su furta abin da na furta ba. Ni kuma ba wuce su na yi ba dan na furta abin da ba su furta ba. A'a, ba haka ba ne. Wa zai wa wani gori? Misali, kai ne ka zo da ƙwayan masara sai ka shuka ta sai ta fito. To shi kenan, wannan masaran ne koko ba shi ba ne? Kaga ai shi ne kuma ba shi ba ne. Saboda haka wannan bayanin ma nasu ne, kowa da aikin shi, la sa'aykum la shatta, ayyukan kowa daban ne. Gashi kuma addini ƙwaya ɗaya ne, amma wani an wakilta shi ya zamo abin da ya fi fahimta, ya fi fahimtar lamarin kuɗi ne, shi ɗan kasuwa ne, ibadan da ya fi gadara da ita zakka ne. Wani kuma shi basarake ne ko kuma mahukunci ne, hukuma ne, abin da ya fi gadara da shi shine adalci. Shi ko kuma shi malami ne, abin da ya fi gadara da shi shine faɗin gaskiya. Ko kuma shi ba ko ɗaya daga cikin waɗannan ba ne, to amma abin da ya fi gadara da shi zuwa wurin Allah ya zai kusanta shi da Allah shine ladabi. Saboda haka aikin yakan zo ne daban-daban, kowa yana yi, kuma in wannan bai yi ba to an samu gurgunta kenan. Idan malami bai faɗi gaskiya ba, to ko da mai mulki yana son ya yi adalci, to ai bai sani ba. Ka gani? To kaga rashin faɗin gaskiyan da malami ya yi, to ya zama tawaya ga mulkin wancan mutumin, duk da kuma ba shi ba ne yake faɗin gaskiya. Saboda haka abin da suka ji daga bakinmu, abin da muka fahimta ne daga abin da malamanmu suka fahimta, daga abin da Shehu Ibrahim ya fahimta, daga abin da Shehu Tijjani ya fahimta, abin Shehu Tijjani ya fahimta daga abin da manzon Allah ya fahimta daga Allah.
Kibla FM, Kibla FM.
Interesting. Shehu Danti, wato godiya muke maka da ka samu lokaci ka zo ka join mu Kibla FM, ka yi bayani, sannan kuma ka amsa kuma tambayoyi da daman da aka miko maka. Ga wasu kuma gaisuwa sun yawa, ga wani kuma wasu nan shi Ganiyu A. To ban san me A ke stand for ba, wai Ganiyu A, wai yana sauraron ka daga Germany, ya ce wai yana maka fata alhairi, yana gaida kai, wai Allah ya kiyaye ka. Ga Ismail, shi kuma ya rubuto, wai yana sauraron ka cikin ƙasar mu USA, cikin Bronx, New York, ya ce wai Allah ya saka da alhairi, wai interesting program on Kibla FM, shi kuma na maka godiya. Ga kuma nan ga wani kuma wai Baba Mustapha. Baba Mustapha shi kuma ya rubuto, wai yana sauraron ka daga Saudi Arabia, Riyadh, ya ce wai ya karu ƙwarai Akwai wani ababen da ka fada da yake ya bari ya karu da wasu bayani, amma yana fata Allah ya sa mu sake dawo da kai kuma da yawanci da lafiya ci gaba da sauran tattaunawa. Sannan gashi malamin da zun yayi magana, yana neman ya yi magana, ya ce wai kai, wai akwai tambayoyi da dama wanda yake zai yi maka tambayoyi, amma yana so a gamu a yi wannan tattaunawan Kibla FM. Ni kamar da na fadan, wannan malamin da kake wannan magana, inda Shehu Danti ne, to ba wani cikin mutanen da yake suna guduwan tattaunawa ba ne, bai da wannan ba. Domin abin da ya sa nake faɗi haka nan, wayanda suka san wannan bawan Allah sun san shi, yana bari inda yake je wulare cikin Najeriya, wulare da dama domin a zauna yi tattaunawa. Ta sa wannan ba wani abu ne da yake ina da doubt ba ne. In Allah yarda, on Kibla FM an yi wannan gamuwa, an yi wannan zaman nan, a zo a taka wannan topic na hakikan. Shehu Danti, ina fata a haka nan ne. A zo a yi wannan zaman da wanda suka ba su fahimci hakikan nan ba, a yi wannan zaman su kawo dalilai da hujjojinsu. Ko ba haka ba ne magana na? To insha Allah, Shehu, wai in Allah da za a yi wannan zaman nan on Kibla FM, mun sake muku rana da lokacin nan su zo su gamu on Kibla FM, wannan dialogue debate na a ji gaskiyan. Don Shehu Danti, mu da godiya muke maka arwa yau. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya nuna muna the next presentation on Kibla FM da za mu zo da kai. Ina son ka doki minti 5, Shehu, ka yi magana. Masoyanka da dama wanda yake ka san su da baka san su ba suna sauraron ka across the globe a wannan lokacin Kibla FM. Ina so ka yi musu magana ta ƙarshe, ya so ka sallama da mutan duniya until our next meeting. Na bismillah, Shehu Danti. Na'am.
To gaskiya masoya suna da yawa, saboda ba masoya na ba ne, masoya Shehu ne, wanda haka yana nufin masoya Shehu Tijjani ne, masoya Annabi Muhammadu ne, wato masoya Allah ne, kaya kuma suna da yawa. To amma dai a taƙaice da yake a Ghana ne wannan abin ya fi gudana, to a nan Ghana muna da masoya da yawa kamar su Nura da Nura da Nura, su Taufik, su ga sunan dai masoya wanda mun sha haɗuwa da su, kuma wannan din na tabbata kila suna saurare na. To gaskiya muna son su sosai. Haka kuma a nan Najeriya da ma duk inda masoya suka kira dan a zauna a fahimci addini, to wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. Na ni ma na yi murna, na yi murna ƙwarai da gaske. Ina fata Ubangiji ya ba da iko a sake yin wani abu mai kama da haka wanda zai samar da abin da ya fi haka. Muna godiya.
Mun gode ƙwarai, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Shehu Danti. Shi ya join mu. Na'am, masha Allah, alhamdulillah, awesome, awesome. Shehu Danti ya cika alkawali, alkawali ya yi, ya ce za a yi wannan tattaunawa tare da shi. Tambayoyin da yake akwai kuma a yi mishi kowane tambaya ne da ya gano fahimtan shi da kuma mutanen hakika. Well, you welcome a kira a yi. Kuma Kibla FM mun make wannan abin nan open phone line, sai mun buɗe muka ba al'umma dama su yi mishi wannan tambayoyin da. To yanzu za a zo a yi wannan zaman nan na kan wannan topicin hakika. Da wayanda suka ce wai wannan abin da ya faɗi nan duka wai kai kai, wai da ya sani bai faɗi ba, suna nan on the sidelines. Shi kuma yana saye kan bakan shi, ya ce wai Alkurani yake karanta wannan da hadisai ta takaka, kuma za a zo a yi ana wani wai kaza kaza. Yana sai kan bakan shi, kuma kun ji ya faɗi kan Kibla FM wai na nan a shirye wannan zaman nan. Mun ba ku date and time da za a yi wannan zaman su debate kan wannan topic nan, dala ga kawo wani opposing aya ne ko wani hadisai ne wanda zai zo ce maganar shi nan ba haka nan ba ne, ko wanda zai zo ce kaman abubuwan da ya karanta nan ba ayoyi ba ne, ba hadisai ba ne. Ranan nan za a ji maganganun nan da dama. Yanzu kadan aka ji, amma Allah nuna muna wannan ranan nan da wannan lokaci. Kibla FM mun keep ku updated. Website na Kibla FM shine www.kiblafm, Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobin mu da ake daukawa ai kira in aka ba da daman kana da wani magana na tambaya ne, na tambaya za ka kira, an baka dama ka zo ka yi wannan tambayan nan. Ku kuma subscribe YouTube channel na Qibla FM, ku danna notification da wannan ɓangare da an push transmission wani lokaci ta wannan ɓangare kuma ka samu alert, ka san kamar we are on live on Qibla FM. Karatu yanda yake kenan, ka ji wani karatun da kai baka fahimce ba, baka taba fahimta ba. Amma the best thing da ya kamata ka yi ne, wanda suka fahimci abin, ka yi musu tambaya, ka ba su dama su warware karatu. Adalci kenan, shi muka yi ma wannan bawan Allah. Kuma da ya zo abubuwa da dama da ya zo ya yi bayani a kansu, wasu wuraren ya clear wasu abubuwan da yake ya yi so easy to understand. Amma gabanin shirin na ko wasu abubuwan da yake ni ban fahimce ba, amma cikinsu ya warware wasu kadan da yake na gane abin da ake nufi. Amma sauran nan an ta tambaya haka nan. Kuma da inda da dai ba duka za ka agree da shi 100% ba, amma duk inda ka fahimtar da kai, ka own shi, ka ce yes, nan ganga ya ƙoƙari ka fahimta something. Bai yiwa mutum ya yi bayani ba ka fahimci komai cikin bayani nan ba. Amma sauran nan inda ya kamata a shiga cikin wasu ayoyi da hadisan, ran da za a yi wannan zaman nan an ji duka. Ya kawo mo kada ya faɗin nan. Nan ga kuma mun ji wanda suke karyata maganar shi kuma abin da za su faɗa. Website mu na Qibla FM again shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Kan wannan site kuma akwai nambobi mu. In mutum ka min shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka ku hau kan wannan site kiblafm.com, kun samu wannan shirye-shirye mun nan a kala-kala kan wannan site nan ku saulara. Amma YouTube channel in kuka subscribe wurin nan, ka ku manta ku danna wannan notification nan, domin wannan wurin nan za ku samu alert in aka push wannan transmission nan. Shi sa ku je ku subscribe wannan YouTube channel nan. Shehu Da Anti muna ce mishi again mun gode da ya zo ya kasance tare da mu ya yi bayani. Until our next presentation, na madukanku sallama na musulunci, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.